Bil karim wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana musulmai, ina taya ku murnar bukukuwan sallah. Wannan shine darasi na 17 a cikin shirinmu na kusan ma'anar sunayenku. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah da wannan shiri namu ya karɓu a wajen al'umma musulmai. An turo mana sunaye da dama domin a san amsoshinsu. Saboda a safiyar yau muka dawo, za mu amsa kaɗan daga cikin sunayen, amma insha Allahu kafin yammacin yau za mu amsa sauran sunayen. Idan ba ku manta ba, a cikin shirinmu na 15 mun ce ku biyo mu bashin wani suna Sanusi. To Sanusi dai bincike ya nuna mana wani sufi ne a ƙasar Algeria wanda ya fito daga yankin Sanus, shine ake mai laƙani da ake kiran shi da Sunusi. Ya rayu kusan kimanin shekaru 200 da suka wuce. Sannan kuma wannan suna Sunusi, mutanen Afirka musamman 'yan Najeriya sun fi amfani da sunan. A iya bincikenmu a inda muka tsaya kenan, amma idan da mai ƙarin bayani ga namban mu nan, don Allah a faɗa mana saboda amana na ilimi. Suna na ɗaya daga Siraji Sani, ɗan jihar Maraɗi na ƙasar Nijar. Siraj. Sirajo yana nufin fitila ko haske. Mutane saboda harshen su akwai yanda suke kiran shi, amma dai a harshen Larabci shine Siraj. Suna na biyu Mahmud, yana nufin wanda ake yabo, kuma ɗaya ne daga cikin sunayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna na uku Nur. Wannan sunan ya zo da sigogi kamar haka. Nur na nufin haske. Nuruddin na nufin hasken addini. Nuri yana nufin haske. Nuruzzaman yana nufin hasken zamani da kuma sauransu. Sannan kuma Annur yana ɗaya daga cikin sunayen Allah kyawawa. Suna na huɗu Shu'aib. Shu'aibu annabin Allah ne. Wasu na kiran shi da Jethro a Bible, amma mafi akasarin malamai sun ce wanda ake kira da Jethro a Bible daban ne da Annabi Shu'aib. Wanda Annabi Musa ya haɗu da shi a Madiyana shi ne a Turance ake kira da Jethro. Kuma malamai sun ce ba Annabi Shu'aibu ba ne. Muna kawo sunayen annabawa daga sauran littattafai ne saboda ilimi muke bayarwa. Suna na biyar Badar. Badar na nufin wata a daren 14, wato cikakkiyar wata. Badruddin kuma yana nufin cikakken watan addini. Suna na shida Baha'uddin. Baha'uddin yana nufin hasken addinin Musulunci. Suna na bakwai Rafi'u. Rafi'u na nufin sahu na gaba. Ar-Rafi'u ɗaya ne daga cikin sunayen Allah kyawawa. Suna na takwas Abdulrazak. Abdulrazak na nufin bawan mai wadatawa da arziki, wato Allah. Insha Allahu zuwa anjima za mu kawo muku ma'anonin waɗannan sunaye. Nusaiba, Maryam, Kalima, Mansura, Naja'atu, Salima, Sa'adatu, Zabba'u, Yazid, Suhaila, Zakariya, Hajara, Mumin, Idris, Wasila, Ubaida, Dausiya, Sufyan, Basira, Usman, Yazid, Irfan, Yusuf, Shehu, Shamsiya, Shafi'u, Uzaifa da Bara'u. Insha Allahu zuwa anjima za ku ji ma'anonin waɗannan sunaye. Kamar yadda na ce muku, wannan gaisawa ne muka yi da ku, ku ci gaba da kasancewa a cikin shirinmu na Auladu Salihun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga ƙanwata can Kamila, ki zo ki sallama da mutane.